Ko lahira ba za a maimaita shi ba. Amma yayin da aka yi rufa-rufa, to yana cewa alƙali bai halatta haram kamar yadda bai haramta halas. Na'am. To daga nan sai ce wa kana shi'aru alladhi yuraddiduhu Shuraihun fi majalisi qada'ihi qawla. Sannan yana da wani take da yake yawan maimaitawa shi Shuraih a duk sadda zai zamna a kotu, akan ji shi yana cewa gadan saya'lamu zalimu manil khasir. Gobe kiyama azzalimi zai gane waye ya taɓe, waye ya asara. Kamar mu dai muna yin abin da muke yi ne, amma sai kiyama ta tashi sannan ne za a gane, azzalimi zai gane ina ne abin kyamar a ji kunya a cikinsa. Inna zalima yantadhiru al'iqaba. A sani azzalimi ko yayi riba, yayi winning case ɗin shi a rayuwar duniya, to ya saurari uƙubar lahira, ita yake jira ko da bai sani ba. Wa innal mazluma yantadhiru annasafa. Shi kuma wanda aka zalunta, dan bai ga yayi winning case ba, ya samu adalci a duniya, to insha Allahu ya saurari adalci a kotun da ba a mata haka-haka. Saboda haka wanda aka zalunta, lalle akwai ranar tabbatar da gaskiya a kan shi. Wa inni ahlifu billah annahu ma min ahadin taraka shay'an lillahi azza wa jalla thumma ahassa bi faqadihi. Wannan wata nasiha ce mai zurfin gaske. Yace wallahi, wallahi, yana rantsuwa da Allah wanda babu wani da ya cancanci a bauta masa bisa gaskiya da haƙƙi da cancanta sai shi. Ya ce babu wani mutum da zai bar wani abu don Allah. Ku kiyaye wannan kalmar, da zai bar wani abu don Allah, face Allah ya cire masa raɗaɗin wannan abun daga rai. Ba zai taɓa jin jimamin rasa abun ba in dai don Allah ya yi shi. Ma'ana, da za a yanke wani hukunci ga cewa ga yadda shari'a ta ce, kai kuma ka dibi girman Allah ka ce ka sallama, Allah ba zai sama raɗaɗin wannan sallamawa ba. Amma yanayin yadda za ka dage kai sai ya zamanto ya zo hannunka ko da tsiya. In ma an yanke hukuncin sun yi winning case ɗin, to ai akwai kotun ƙoli, akwai kotun Allah ya isa. Saboda haka a dinga ɗaga ƙara, akwai appeal. Alhali kuma kai ka san wannan hukuncin da aka yi, inda babu batun matsalar kana jin kunyar su wane su ce kaza, su wane su ce kaza, a raɗin kanka ka san gaskiya aka yi, amma sai ka ɗaga ƙara. To shine ya ce wanda ya sallama, ya miƙa ma Allah al'amarinsa, in dai dan Allah ya yi, to ba zai taɓa da na sani ba, ba zai taɓa shiga raɗaɗin rasa wannan abun ba. ‘Yan uwa, Allah ya sawaƙa, kuma kada Allah ƙaddara ko sakin aure ya kama ya zamanto wanda aka tasa ya yi istikhara, wannan abun jarrabawa ne. Ya nemi zaɓin Allah, ya nemi shawarar manya, ya shiga ya fita, ya yi haƙuri har abin ya kai ga wuce iyaka. Ƙarshe ya yi shi cikin tsari irin na shari'a yayin da ya ga ba mafita sai hakan, to Allah ba zai jarrabe shi da fitinar wannan matsalar da ta faru ba. Sai dai wani ya ji raɗaɗin ba shi ba. Shi Allah zai jefa shi cikin sanyin zuciya da kwanciyar hankali. Amma radda ya ce ya yi ne don ya wulaƙanta ta, ya yi ne don ya nuna mata ita ɗin banza, ya fi ƙarfinta shi, to sai Allah ya jefa mashi fitina ba ‘yar ƙarama ba, ya rasa inda zai sa kanshi, kuma shi ya aiwatar. Ko ya daure yana nuna ya daure, sai dai a yi ta maza, wai cin kunama kwaɗo. Yana nuna ya daure, amma dai ta ciki na ciki. Su wannan shine ƙa'ida wadda ya kamata ya zamanto mun sa a zuciyarmu: wanda ya bar abu don Allah, to.
To Allah zai cire mashi zafin raɗaɗin rasa abin. Man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu khairan minhu. Wata ƙa'ida ta ce wanda ya bar wani abu dan Allah, to Allah ya alƙawarta masa mamadin wannan abun, zai bashi mafi alkhairin wannan da ya rasa. Amma fa mu kiyaye dan Allah. Kada ka ce ai na yi duk iya ƙoƙari na, na ga ya zan yi, ni na ban mashi ne dan dai na san ba yadda zan da shi. Babu batun wai girman Allah ka hararo, sai dai ka bari saboda wata manufa ta duniya, to wannan kuma sai yadda Allah yi. Mun kiyaye? To a gaba ta gaba ya ce walam yakun Shuraihun nasihan lillahi wa lirasulihi wa likitabihi fa hasb, wa inna ma kana nasihan li'ammatil muslimina wa khassatihim aidan. Shuraih ba kawai a kotu yake yin aikin Allah ba, kuma ba a kotu kadai ya shahara ba. Nasihar shi ba ta tsaya kadai ga waɗanda aka zo da su akan mas'alar ya gaya musu Allah, ya karantar da su faɗar Allah, ba nan abin ya tsaya ba. A'a, har a waje malami ne, mai wa'azi ne, mai jan hankali ne, mai nasiha ne. Yana ma ɗaiɗaiku, yana ma gaba ɗaya. Ga misali, rawa ahaduhum qal sami'ani Shuraihun wa ana ashtaki ba'da ma ghammani li sadiqi. Wata rana Shuraihu ya je ni ina kai kuka, ina kai ƙorafin damuwata ga wani abokina. Yadda ka san yadda muke yau, ina gaya ma abokina wani damuwa. Fa akhadhani min yadi wa wantaha bi janiban, sai ya kama hannuna sai ya ɗan keɓance ni gefe. Wannan yana daga ladabin nasiha. Kada cikin jama'a ka tsinka mutum kana ɗaukar nasiha ne. Wane ba ku zuwa makaranta, ba ka san wannan abin ba kyau ba, haka kawai ka zo gaban haka. Sai ya ce an yi bakin, sai kai abin da za ka yi, kai ke da wuta ka zo ka banka ni a ciki. Wa ya jawo wannan magana? Kai ne da baka masa yadda ya kamata ba. Ladabin nasiha ba gaban jama'a ka tsinka shi ba, ware shi gefe cikin hikima da natsuwa da girmama shi. Dan ya saba ma Allah ba ya kafirta ba ne. Kuma nasihar ka so kake ka kankare wani datti da ka gani a jikin shi, ba shi kake son ya halaka ba. Saboda haka da zai wurgar da wannan datti ya zama fes, ƙaunar shi da kai babu wani abin da ya tabu. Sai ya ware ni a gefe da ya ji ni ina kai kuka ga aboki. Waƙala, da muka yi ɗan gefe sai ya ce mana yabna akhi. Kun ga wannan shine ladabi. Ɗan uwa, ba wai cewa ya ba kai baka da hankali, a'a, ɗan uwa, iyyaka wa shakwa li ghairi llahi azza wa jalla. Ina ma kashe da ka daina kai ma mutane kuka. Ka kiyaye duk wanda ba Allah ba bai cancanci ka kai ƙorafinka wurin shi ba. Shi ma ta kan shi yake, yana da koke-koke dan dai yayi shiru ne daurewa yi. Kun ga masallacin nan, duk wanda ka tasa ba zai ce maka ba free yake, bai da complain. Haka rayuwar take. Shi sa ake cewa lokacin da mutuwa ta zo ma Zulkarnain, ya aika ma mahaifiyarsa a matsayin zai mata ta'aziyya. Sai yake cewa ya umma, idan wannan saƙo nau ya zo maki, abinda nake baki shawara shine ki yi abinci ki gayyato mutanen unguwa, in sun tattaru kamar za a yi walima, sai ki ce da sharaɗin duk wanda wata damuwa ta taɓa samu kada ya ci. Hakan ta yi kuwa, ta gaba wanda ya saka hannu, kowa ya yi tsit yana tuntuntuni, in ba ta jiya akwai ta shekaran jiya. Ƙarshe sai fassarar ma'anar wannan buƙata ta zo mata cewa kenan wannan fassarar shi duniya babu wanda bai da matsala, ya dai yi shiru ne ya daure. Don haka kai da kake ƙorafin taka, inda wani zai baje maka tashi, sai ka ji ashe kai kawai dai baki kafi kowa. Don haka ya kai ɗan uwa, kakka sake ka kai kokenka zuwa ga wani Allah. Kun ji nasiha Shuraih?
Ya ce fa inna man tashku ilaihi la yakhlu ay yakuna sadiqan aw aduwa. Domin wannan da kake kai ma kuka, wannan da kake kai ma complain naka, ɗayan biyu ne, ko dai aboki masoyi ko kuma maki a rigan masoyi, ba za ka iya ganewa ba. Fa amma sadiqu fatuhrijuhu fatuhzinuhu. Yace amma idan aboki ne masoyi mai ƙaunarka, to wannan complain da ka kai mashi ka sa shi baƙin ciki, wanda bai kamata ba masoyinka ka jefa shi a baƙin ciki, ka sa shi damuwa, ka sa shi jin ɓacin rai, damuwa ta samu masoyinsa, kaga baka more ba. Wa amma al'adu fa tushmitu fa yashmitu bik. Amma in kan maƙiyi ne ya shigan masoyi, to kai ne ke koke yana ayya ayya sorry, amma dariya yake a zuci. Saboda haka ka tona asirinka a wajen wanda bai ma kamata ya san halin da kake ciki ba. Saboda haka wannan nasiha ce mai lamba ta ɗaya da yakan yi ma'amma, cewa duk wanda ke da problem, in har ya kai ya kasa gaya ma Allah, to ɓata lokacin shi ne ya gaya ma kowaye. Thumma qala unzur ila aini hadhi. Ku saurara ku ji da kyau. Sai yake ce ma wannan mutum da ya kai kukan shi ga aboki, ya ce kaga idona wannan? In ji wa kenan? In ji Shuraih. Ya nuna ɗayan idanunsa biyu. Ashara ila ihda ainihi, ya nuna ɗayan idanunsa biyu. Ya ce to fa wallahi ma absartu biha shakhsan wala tariqan منذ 15 sana. Ya ce kaga wannan idan nau, ban ganin komi da shi, ba mutum ba, ba hanya ba, tun shekara 15, amma ba wanda ya taɓa jin labari sai kai yanzu da magana ta kama. Ba wanda ya taɓa gane ban gani da shi, ban gaya ma kowa ba in ban da kai ɗinnan yanzu da magana ta kama. Me yasa yi wannan dauriyas? Nan ba mai iya ma wani abu in ba wanda Allah ya kaddara maka ba. Saboda haka yake gaya masa cewa walakin ni ma akhbartu ahadan bidhalika illa anta fi hadhihi sa'a. Sai dai ka sani ban taɓa ba kowa labarin wannan matsalar ba sai kai a yanzu, ko kai ɗin ma dalili ta yi. Ba kukan Allah nake kawowa ba a wurinka, su nake in wa'azantar da kai ka sani cewa kai ƙara zuwa ga wani, musamman ma in kana kai ƙara Allah ne zuwa ga mutane, to ƙa'ida na cewa tashkur rahima ila alladhi la yarhamu, kana kai ƙaran mai rahama ga wanda bai da rahama. Saboda haka ɓata lokacinka kake. Wannan shine irin nasiharsa. Sannan sai ya ce walakin ni ma akhbartu ahadan bidhalika illa anta fi hadhihi sa'a, amma sami'ta qawla al-'abd salih innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Yace ba wanda na taba ba labarin wannan sai yau kai ɗinnan. Baka ji faɗar bawan Allah Annabi Yaquba da yake cewa nikan ina ƙarar damuwata da baƙin ciki na a ga Allah ne kaɗai, innama kaɗai ashku bathi, ina kai complain ɗina, ina kai ƙarar damuwata wa huzni da baƙin ciki na ilallah, ga Allah kaɗai nake kai su. In kuma ka kai ma Allah ƙara ka ga buƙata bata biya ba, ka sani ba lallai ba ne ya zamanto Allah bai karɓa ba ne. Yana iya yiwuwa ya tanada ma abin da ya fi amsar da ka so gani nan take. Faj'al Allah azza wa jalla mashkaka wa mahzanaka inda kulli na'ibatin tanubuk. Yace dan haka ka sanya Allah can ne wajen kai ƙara, ka sanya wurin Allah nan ne wajen kai shakawa, nan ne wajen gabatar da complain, nan ne ƙorafinka yake zuwa safiya da maraice. Kuma ya ce inda kulli na'iba, akan duk Ƙarami da babban matsalar da ta shafe ka, to Allah ya fara zuwa ranka kafin kowa. Ka tuna Allah kafin kowa. Shi ya sanya kusan ba matsala ba ne magabata ba su da ita, suna da ita, amma suna cewa in sun kai ma Allah sun gama da komai. Shi ya sanya an ce ma, ina ga mun karanta, aka ce ma ɗaya ko Sayyidina Abubakar ya faru cewa ciwon nan da ke damunka, ka je ka kai ma likitoci? Ya ce tuni likita ya ganni, ya kuma gaya min cewa inni fa'alun lima uri, cewa ni ina aikata abin da na ga dama, saboda haka babu mai canza abin da na so. Allah tabaraka wa ta'ala kenan, sanin halin da nake ciki. Da wannan ne kada ka rinka kai ƙara na matsalolinka, na damuwarka, wanda yau mun wayi gari har wanda ma ƙila kawai bula ce rigas bai iya maka komai. Shiga Abuja ce kaga kamar zai baka riga, ta wuyanka yake nema, amma kai ta ganin kaman kaman kaman. Saboda haka inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Dan haka ka sanya wanda zaka kai ma korafi, wanda zaka kai ma kuka, ba kowa ba ne face Allah. Fa innahu akramu mas'ulun wa aqrabu mabdu'u. Allah shine mafi karamcin wanda za a roƙa, kuma shine mafi kusancin wanda za ka kira ya ji ka, baya buƙatar network temporary out of service, duk ba wannan. Kulle yaumin huwa fi sha'an. Kullum Allah na tare da kai, jira yake ka faɗa a amsa maka. Ud'uni astajib lakum, ku faɗa min in yaye maku damuwarku. Hal min sa'ilin fa utiya, hal min mustaghfirin fa aghfira la. Ƙofar shi buɗe take 24/7, awa 24, tsawon sati, tsawon wata, tsawon shekara, tsawon rayuwa. Babu lokaci guda ɗaya da Allah ke gyangyaɗi bare bacci. Amma duk wanda ka sani za ka iya tasawa da kai ƙararka, yana da matsaloli rututu ga suna da na ƙasa da tawaya da gazawa, amma Allah murna yake ma ka zo ka ce ga matsala, ya ce uban kai shi, shi yasa kake kawo masa, saboda haka ka cancanci abin da kake nema. Kuma ko su shekara nawa za ka yi bai yawa ba, kuma ko su nawa ya baka ka nema, ya baka ka nema, ya ƙara ma ka nema, still baka bai yawa, bai nashi ba zai ƙare ba, kuma naka da kake samun bai yawa ba. Da haka mu riƙe ƙa'idar cewa wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu. Allah na hushi in ka daina roƙonsa, ka daina masa ƙorafi, ka daina masa kai complain. Wa bunayya adama in sa'altahu yaghdabu. Amma ɗan adam shine wanda in ka dame shi da nacin roƙo sai ya hushi. Kullum ku sai ai ta muku, ba ku iya makanku komai, kullum ka dinga zuwa nan, kana tahowa sai ya canza hanya. Akwai wanda ma na je ya ce shi da an yi sallama ya san ba kawowa aka yi ba, sai ya ce a ce bai lafiya. Haka ɗan adam yake, baya iya daura zungura, amma Allah maraba yake, marhabin yake da buƙatar ka in ka je ka kaita, kuma ibada kai ko baka samu biyan buƙata ba. Wa qad ra'a zata yawmin rajulan yas'alu akhara shay'an fa qala lah. Wata rana Shuraihu ya ga wani ya nace ma wani yana ta roƙon shi. Maulatu masanci ga sunan dai nema, ana ta zub da mutunci dan nema. To bari ka ji abin da ya ce ma wannan yayin da ya gan shi yana ta roƙon wani akan ya bashi. Ya ce, ya bana akhi, dan uwa, man sa'ala insanan hajatan faqad arada nafsahu ala riq. Duk wanda ya roƙi wani ɗan adam wata buƙata, to ya jefa kan shi ga bauta. Kun san bauta shine ya zidda yancin kansa, yanzu ya zama bawa. Fa in qadaha lahu al-mas'ulu faqad ista'badahu la. Yace biha, ya ce idan har abin da ya roƙan an bashi, shikenan yanzu ya zama bawan mai bashi, ma'ana ya bautar da shi da bashi wannan abun da yi. Wa in raddahu anha raja'a kilahuma dhalilan. In kuma ya rejecting wannan buƙata, yake amsa masa, ya kore shi, dukkansu su biyun sun kaskanta.
Hadha bi dhillil bukhl wa hadha bi dhillir rad. Shi dai wanda aka roƙan an kware masa sutura, domin yanzu rowar shi ta fito fili. Don haka wannan rowa a roƙe ka baka ba da ba, an ƙasƙantar da kai ne. Kai kuma da ka zo aka kore ka, kai ma wani ƙasƙanta ne, ka zo baka samu abin da kake so ba. Duk kuma wannan wanda ya fara roƙon shi ya jawo. وقد وقع بالكوفة طاعون، فخرج صديق لشريح منها إلى النجف يبتغي المهرب من الوباء، فكتب إليه شريح. Wata rana wani abokin Shuraihi ya fito daga Kufa a yayin da wata annoba ta sauka. An yi tsallake? Fa idza sa'alta fas'alillah, in za ka roƙi wani to ka roƙi Allah. Wannan ƙa'ida ce cewa kakka roƙi wanda ƙarshe roƙonka zai ƙasƙantar da shi ya ƙasƙantar da kai. In za ka roƙa, ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in za ka nemi taimako ka nema daga Allah. Wa'lam annahu la haula wala quwwata illa billah wala auna illa billah. Cewa ka sani cewa babu wayau shine haul, babu ƙarfi shine quwwa, babu aun shine tallabi, taimako, illa billah, sai dai daga Allah. Duk wanda ka ga ya maka, Allah ne ya tallabo tunanin shi ya so kanka, ba wai shi yayi ba dan yana jin ya isa yi. Saboda haka in ka roƙi Allah, Allah ya ƙaddara wannan zai maka, baka san sadda Allah zai karkato tunanin shi ba ya zo ya maka ba tare da ka wulaƙanta ba ko ka ƙasƙanta. Haka mu dage mu dukufa wajen gaya ma Allah matsalolinmu, kuma duk wanda ya tasa yana gaya ma Allah matsalolinsa, Umar ya ce kan ma ya damu, kawai nasara ta samu. Kan ma ya sa ma zuciyar shi damuwa an amsa ko ba a amsa ba, roƙon kan shi cin nasara ne. Amma buƙata ta sauka gare ka ka manta da Allah, ai ka ga mai cin baya, kuma abin da duk ake ce mataɓewa ta tabbata ana. Mafi ragwantaka shine wanda ba zai iya ɗaga hannu ba. Akwai wata doka da ta hana addu'a? Akwai wani yanayi da za a ce maka kakai addu'a? To mafi raunin mai rauni shine wanda ya kasa gaya ma Allah matsalarsa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya biya mana buƙatocinmu na alkhairi, ya kauda tunaninmu daga wani ɗan adam na iya mana, ya mai da mu mutuna Allah kaɗai shine mai yi. Insha Allah za mu yi da wannan kissa a darasi mai zuwa, da fatan abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda kure Allah ya fi mana. Wannan bayan Allah da muke karanta rayuwarsu, Allah Ta'ala ya tara mu da su gobe kiyama cikin gidan rahama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد.